Masoyanmu masu son fina-finanmu, sunana Umar M. Sharif. Kamar yadda kuka daɗe kuna jiran wannan fim ɗin mai suna Kunnen Ƙashi, to lallai fa an sako shi, an sa episode 1. Yanzu za a sa episode 2 gobe da ƙarfe 8 in Allah ya kai mu a wannan shahararriyar tashar mai suna Mai Sana'a Kano TV. Kada ku bari a baku labari, na tabbatar da cewa za ku yaye damuwar da ke damun ku na baƙin ciki ko wani abu, za a warwasa. Na gode.
Ka ce ina suke?
Ka gansu a nan.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Yi zaman ka tunda abin ya zame muku lalura.
Wallahi kai fa ka san larura. Kai yanzu tsakaninka da girman Allah, ka dube ka ka gani yanzu a rayuwa ka tallafi iyayenka, ka tallafi ɗan uwanka, ka rasa abin da za ka yi sai karyace karyace. Yadda Allah ya yi ka kai ka canja halittarka. Kai yanzu dan Allah dan Annabi kai ba kai halin mahaifinka ba. Maimakon yanzu a ce kun tafi makaranta kun je kun taimaki rayuwarku saboda Allah fa a ce ba abin har wani suna aka sa maka ce me?
Wallahi ɗauka ne mace ce ashe.
To wallahi ku ji tsoron Allah. Ku san cewa duk abin da kuke yi wallahi al'azima akwai ranar da za ku je ku karɓe shi.
Dole sai an dawo da wannan abun, ai recording ne.
To.
Ai kaman bidiyon recording ne, sai an dawo muku da wannan abun.
Ka dai gaya musu.
Namiji idan ga lankwashe lankwashe haka.
Kai ma ka faɗa.
Mata ma ba sa yin irin wannan.
Kuma yanzu haka
Akwai wanda in ya ga wannan abun sai abun ya ba shi sha'awa, ya burge shi, kuma ice zai koya.
Ai sai kai wai karuwa ta ji mai hadisi.
Ina ani da mai yanzu ba makaranta ma ni zan koma.
Allah ya shirye ku. To kai wa kanka karatun mun nutsu. Kar ka daka ta wannan.
Insha Allah.
Saboda ya riga ya gama kwashe kayan saran katakaf ba komai a kayan nasa.
Ni yanzu ma ni makaranta Kwarai da gaske.
Ko hankacin bai bari ba.
Ni makaranta ma zan koma, da mai FCE nake.
To ka koma makaranta ka bar shi, shi abin ya zame masa lalura.
Amma yaro ka haɗa kanka da wahala wallahi. Makaranta ga babban makaranta na wajen shi da zaka tafi cewa zaka tafi makaranta.
Soye soye suke yi a nan fa.
Soye soye.
Ga kayan suya.
Amma kai faɗo makaranta.
In Allah ya yarda gwamnati sai ta hana wannan abu.
Wannan
Insha Allah ta hana. Muna nan za mu tafi gurin yan hizba mu je mu gaya musu. Dama suna iya ƙoƙari wajen rage ku. To za mu gaya musu malafar ku ku zo. Me abin burgewa a
Bas. Ayyo Allah na.
Ba fa zai ji wa'azi ba, gara mu lallaba mata.
Na faɗa gaban annabi.
Ko ba bas ba na ɓame mata bas.
Shi ma ashe ya kaga ya ɓame ka.
Ah, ya ɓama kansa dai. Aikin banza aikin wofi wai harara a duhu. Can da wahalarka. Sauka da nauyi wai ɗan Dauda ya raka mai gwaiwa. Kokuna na in fasa an ga takaici.
Masoyanmu masu son fina-finanmu, sunana Umar M. Sharif. Kamar yadda kuka daɗe kuna jiran wannan fim ɗin mai suna Kunnen Ƙashi, to lallai fa an sako shi, an sa episode 1. Yanzu za a sa episode 2 gobe da ƙarfe 8 in Allah ya kai mu a wannan shahararriyar tashar mai suna Mai Sana'a Kano TV. Kada ku bari a baku labari, na tabbatar da cewa za ku yaye damuwar da ke damun ku na baƙin ciki ko wani abu, za a warwasa. Na gode.
A gidan hada-hada kowa na hada-hada. Wancan hada-hada.
To kabo da uwar ɗaki na gashi. Mika musu jawabi.
Da jama'a, salamu alaikum. Duk da yayi murna da zuwan ku, to kun san yadda dai ajo yake, in ma ba ku sani ba ku sani. Barantana kun sani. Duk wanda ya zo nan zai zuba ajansa daga 5,000 abin da ya sama, haka daman muka yi ka'ida. Saboda haka ni wadda ake kira 'yar auta likita, saboda haka na zuba wa ƙanwata ajan ₦10,000.
A gidan hada-hada tabbas akwai mayu na kwandala.
A jama'a, assalamu alaikum. Suna na Hannafi Rabilu Musa, wanda kuka fi sani da Hannafi Dan Ibro. Ina sanar da ku wannan aiki namu mai suna Gidan Hada-Hada. Ku kalli yadda ake wadaƙa da hada-hada a wannan gidan nawa. Za ku ci dariya da kuma a nishaɗantar da ku sosai da sosai, amma za ku ji daga bakin yaran nawa.
Sunana Abubakar Usman, wanda kuka fi sani da Kilina. Ku biyo mu a gidan hada-hada, ana nan za a fara haska shi series series.
Sunana Safiya Ibrahim Yola, ku biyo mu gidan hada-hada, ana haska shi kala-kala, muna nan muna ta har hada-hada.
Sunana Yusuf Sakaran Ibro, ku biyo mu a cikin aikin hada-hada, za ku raƙashe, za ku nishaɗantu.
Sunana Rabi'a, ku biyo mu a cikin shirin namu na hada-hada. Za ku raƙashe ku rabarbaje.
Sunana
Inuwa Magaji, wanda aka fi sani da Blesa. Ku biyo mu gidan hada-hada, za ku ga yadda muke gwagwatsulan mu sosai.
A gidan hada-hada kowa na hada-hada. Wancan hada-hada, waccan ma ita ma hada-hada.